Can ne an cire wayoyin ciki. Bawon ne zai ragu saboda wancan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu bayan shekara guda zuwa ga wannan Alkur'ani mai girma wadda aka saba yi a wannan masallaci na tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Yau 1 ne ga watan Ramadan, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444 ko? Muna yi ma Allah godiya bisa wannan ni'ima da karramawa da ya iso da mu watan Ramadan. Ba mu san tsare-tsare na masu kwamitin masallaci ba. Ni ba ni da wani tsari illa kawai karatu za a tafi. In suna da wasu jawabai to za su iya yi, in kuma babu wasu jawabai to za mu tsaya ne, za mu fara ne daga ayar da muka rufe karatu bara. Za mu yi kamar muraja'atta, amma dai kafin ita ma kana da jawabi kenan. Jawabin 'yan kwamiti shine kawai da Allah a ba mu 'yan Hizba haɗin kai wajen gyaggyara gurare da sauransu, wajen in an ce ka yi fakin, ka yi fakin, ko kuma an ce kar ka yi fakin, to ka yi haƙuri. Kun ga bara ta wuce, bana ma in ka yi haƙuri za ta wuce insha Allah. Saboda ka yi haƙuri, mu yi haƙuri da junanmu domin a cimma burin da ake da buƙata. To kai tsaye za mu ba wa mai jan baƙi ya jawo mana wasu ayoyi. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Alhamdulillah. Wannan aya bara mun karanta. To amma muna son mu kamar ɗan hargitso da mutane akan abin da ya wuce a bara, domin mu ji daɗin ɗorawa akan inda muka tsaya.
Kafin mu fassara ayar, muna son mai matashiya akan wannan littafi na Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa, Allah ya ba mu alheri ba ɗan kaɗan ba, kasancewar samun wannan littafi a cikin wannan al'umma, kuma kasancewar kai ka samu kanka daga cikin al'ummar da wannan Alƙur'anin yake cikinta. Kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen manzo cikin manzannin Allah, haka kuma wannan littafi din ya kasance shine fiyayyen littafi daga cikin dukkan littattafan da Allah ya saukar. Haka kuma al'umman nan da ta yi riko da wannan littafi din ta zamanto ita ce mafificiyar al'umma, da faɗin Allah da yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kasantuwar ku al'umma ce mafificiya wacce Allah ya fitar da ita don ta amfanar da mutane. Al'ummar musulmai Allah ya kafa ta a bayan ƙasa don ta amfani mutane, kamar ta zo ne ta gyara duniya gaba ɗaya, saboda duk wanda bai shigo cikin wannan al'ummar ba, to shi ake buƙatar a yi masa gyara, a kuma gyara shi ya samu ya shigo cikin al'ummar, saboda alherin wannan al'umma. Darajarta ya kai matsayin da Allah ya sassaƙe mata wasu abubuwa sama da abin da wasu al'ummomi suka samu kansu ciki. Allah ya sauƙaƙe ma wannan ita al'umma ɗin saboda darajar wannan annabi da kuma darajar wannan littafin da kasancewar wannan addinin. Wannan Alƙur'anin ana karanta shi duk lokacin da Ramadan ya zo. Mutane su haɗu gungu-gungu a masallatai a wurare daban-daban ana karanta shi saboda amfana ko albarkar da take ciki. Wasu malamai suna danganta wannan abun ya samo asali ne dangane da yadda Jibrilu yake zuwa ya karanta wa manzon Allah Alƙur'ani idan watan ya zo. Don haka ma ya zamanto shi Alƙur'anin cikin wannan watan ya sauka, watan kuma aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan samu sauka guda da Jibrilu a duk wata ɗin. Wasu malamai suna kallon babu laifi ashe a tara mutane a karanta wani abu domin samun saƙo. Shi littafin za mu yi magana akan abubuwa guda uku a kansa. Abu na farko shine, ko fudu za mu iya cewa, abu na farko shine maqasid na Alƙur'ani wa ahdafu. Meye manufar Alƙur'ani a cikin wannan al'umma? Me yake nufi da su? Kuma wani buri yake da shi ya cimma shi Alƙur'ani akan wannan al'ummar? Wanda idan Alƙur'ani ya cimma wannan buri akan wannan al'umma, kuma ya tabbatar da manufofinsa akan wannan al'umma, kuma al'ummar ta ji ta bi, to babu shakka ta zamanto khaira umma, mafificiyar al'umma. Na biyu shine kaifa nantafi'u bil Qur'an, ta yaya za mu amfana da Alƙur'anin nan? Akwai hanyoyi da malamai suke kallo, dukkan mai son ya amfana da Alƙur'ani ya bi waɗannan hanyoyin. Wannan zai taimake shi sosai ta yadda za a yi ya kwashi ko garaɓasa ko romo da za a iya cewa na Alƙur'ani. Kamar yadda masu magana suke cewa sun samu romon demokuraɗiyya, to ya kamata a ce mun kwashi romo na Alƙur'ani mai girma. Abu na uku da za mu yi magana a kansa a wannan 'yar tsayawa da za mu yi kafin mu fassara waɗannan ayoyin, wato shine haƙƙul Ƙur'ani alaina, wato haƙƙin Alƙur'ani a kanmu. Alƙur'ani yana da haƙƙi a kanmu wanda wajibi ne mu sauke wannan haƙƙi na Alƙur'ani. Kuma jama'a kun san ko ɗan adam ka cuce shi akan haƙƙinsa, to ana samun rigima har ma da zuwa shari'a, wani lokacin har da kullewa, wani lokacin ma har a hana ka yawo a kulle ka saboda ka taɓa haƙƙin wani.
To akwai haƙƙul Qur'an alaina, haƙƙin Alƙur'ani wato a kanmu. Abu na huɗu da ya kamata mu fahimta shine hidayatul Qur'an, shiryarwar da Alƙur'ani ya yi mana. A cikin Alƙur'ani ya shiryar da mutane su yi aure, ya shiryar da mutane su yi sallah, ya shiryar da mutane su yi zakka, ya shiryar da mutane su yi hajji, ya shiryar da mutane su yi dukkan wasu abubuwa da Alƙur'anin ya zo da shi. Ya kuma shiryar da mutane akan cewa ya hana su shan giya, ya hana su cin riba, ya hana su cin dukiya ba tare da haƙƙi ba, da dai sauran wasu abubuwa da Ƙur'anin ya haramta. Waɗannan abubuwa guda huɗu za su zama mana kamar shimfiɗa ne akan tafsirin da zai biyo baya akan waɗannan ayoyi da za mu karanta na Alƙur'ani mai girma. Shi dai littafin Allah, ayoyinsa suna nan da surori wanda kuma da yawa sun haddace su daga cikin mutane, wasu kuma suna nan suna ƙoƙarin haddace shi, wasu kuma suna nan suna karantawa ba don su yi hadda ba, sai dai suna karantawa don ibada. Ma'ana su ba yi suke don su yi hadda ba, amma akwai waɗanda suke yin sa don hadda. Kowa ya sani dai wannan Alƙur'ani yana da surori guda 10, ai guda 114, wanda waɗannan surorin Allah ya buɗe ƙirazan wasu mutane ya cusa musu su gaba ɗaya sun haddace su. Babu wata kalma ko wani harafi a cikin Alƙur'ani da za ka canza masa wasali face wani mutum yana zaune a can yana sauraron ka zai ce ka canza kaza. Wannan abin ya fi ƙarfin ɗan adam sai sha'anin Ubangiji. Domin littattafai da yawa ba su samu wannan ba, na cewa za a iya haddace su a kuma zamanto cewa komai nasu an kiyaye, sai wannan Alƙur'anin. Kuma abin da zai baka mamaki shine watakila ka samu wanda ya haddace surorin da wasu lansa da komai nasa, amma watakila da wuya ya iya fassara maka ma'anar ƙul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe. Amma dai Allah ya saka Alƙur'anin a ƙwaƙwalwarsa, ya ce zai tsare shi, ya zama shine wakilin Ubangiji kan haddar Alƙur'ani, kuma ya zamanto cewa ba za a iya ɓata mun magana ta ba, saboda ƙa'idoji na Ubangiji da ya saka a ciki. Wannan littafi, babu littafin da za ka ɗauka kai ta karantawa kana samun lada, yana wanke maka zuciya, yana saita maka tunani da ƙwaƙwalwarka, har ma wasu malaman suna cewa har da lafiyar jikinka, har da ƙarfin idanunka, da ƙarfin haƙwaranka, da ƙarfin gabanka, duk Alƙur'ani in yana ratsa su ana karantawa suna samun ingancin lafiya. Saboda Alƙur'ani kitabun anzalnahu ilayka mubarak, littafi ne mai albarka. Kuma babu wani littafi ko wata magazin ko wani abu a duniya da za ka zo kana karanta shi mala'ika ya zo ya tsoma bakinsa cikin bakinka domin ya rinka haɗe haruffan da ka karanta, sai Alƙur'ani. Mai karatun Alƙur'ani in ya buɗe baki, to mala'ika ne ke tare bakinsa, duk harafin da ya fito sai ya faɗa cikin mala'ika saboda girman daraja na Alƙur'ani. Shi yasa ma lissafin masu lissafi suna kallon wanda zai sauke Alƙur'ani a cikin wannan wata ko a cikin kwana 10 nan, ko kuma ma a cikin kwana 3 ko 4 idan hakan ya samu, ko kuma a cikin wuni da kwana idan nacin ya kai naci, domin ana samun waɗanda suke sauka a kwana 2. An gane, Allah ya sa mun zauna da 'yan 80 waɗanda suke za su yi izu 60 kafin sallar asuba daga farkon magariba. In an yi sallar asuba kuma su ƙaro 20, shine a wunin a wannan daren an samu 80. Muna da wani wanda ake kira Malam Umaru Ɗan Badawai, yakan yi izu 80 cikin dare. Wannan mun zauna da shi a tsangaya tare da shi shekara 18. So saboda haka wannan Alƙur'ani ɗin wasu sun same shi, amma ko wanda bai haddace shi ba, ga irin darajoji Wannan Alƙur'anin an saukar da shi ne a Madina da Makka. Shi bayan surorinsa 114, an ce surorin Makka ko surorin Madina su 28. Haka Allah ya saukar cikin 114, in ka ɗebe 28 za su zamanto sauran ayoyi ne ko surori ne na Makka, wanda su kuma sun kai 86. Waɗannan su ne jerin surori. Ƙur'anin nan yana da izu-izu guda 60 wadda ake kira hizbi. Kowane hizbi kuma yana tare da rubu'i, wato guda abin nan guda takwas za mu iya cewa. Kenan za a iya samun wato adadin rubu'i kusan 240 a cikin Alƙur'ani. Rubu, an gane, wadda in ka kasa izu wato kashi huɗu, kashi ɗaya, to kashi ɗayan kowane izu idan ka tattara rubu'in da suke cikin Alƙur'ani 240. Yana da guraren sujjada wadda in an karanta don tawazu'i da ƙasƙantar da kai, Allah ya shar'anta kuma manzo Allah ya aikata. Yana da wuraren sujjada har kusan guda 14 wannan Alƙur'ani ɗin, wanda da yawa daga cikin abin nan akwai wuraren sujjada a za'im wadda suke manya, akwai kuma waɗanda suke wato a irin ruwayar Warshu ba sai an yi musu sujjada ba, ba a saka su ma wuraren sujjada, kamar irin wajen Suratul Inshiqaq da irin surat abin nan, Suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, zuwa ƙarshe. Sa'annan Alƙur'ani yana da ayoyi idan ka saka su hadda basmalolin da suke ciki, yana da ayoyi 6,348 in har ka haɗa da basmala. Akwai sabanin malamai cewa bismillah da suke tsakanin surorin nan aya ce mai zaman kanta ko maimaici ake yi. Wannan da in mun zo magana akan za mu shiga sabuwar sura, watakila sai mu wannan magana. Amma idan ka cire banda basmala da suke cikin tsakanin kowace sura, to akwai ayoyi 6,236. Wannan shi ne. Sannan Alƙur'anin nan yana da kalmomi da malamai suka ce ba za su kasa 77,000 ba da 439. Wani ana kallon kalmomi da suke cikin Alƙur'ani. Yana da haruffan da aka harhaɗa suka zamanto sun tada waɗannan kalmomi na 70,000 da wani abu, su kuma sun kai 322,602. Waɗannan su ne adadin wato haruffa na Alƙur'ani. Waɗannan haruffa su ne ake cewa kowane harafi ka karanta za a baka lada 10. To idan ka ɗauki yanzu harafi 322,602, idan kai sau 10 ko sau 11, in dai ka karanta Alƙur'ani nan daga farko zuwa ƙarshe, kana da kwatankwacin daraja ko lada na 3,548,622, wanda in naira ce aka ce za a baka ka karanta Alƙur'anin nan ka sauke, na san a gurguje za ka yi. Babu wani ɗaya da za a cike miliyan 3, 3,548,622 a ce kafin watan Ramadan ya ƙare ka sauke Alƙur'ani sai ka zo ka karɓi miliyan 3. Na san duk cikin kunnen ba wanda ba zai yi ba. Wallahi ba wanda ba zai yi ba. Duk wanda ya iya takawa ya zo nan da lafiyarsa daren sallah, in an ce wata ya kama, kana da 3,548,622. Na tabbata kowa zai iya yin wannan saboda ya samu miliyan 3. Tunda ai mun ga an sha rana ma akan 1,000 ko yawwa. To.
To balle wannan a inuwa za ka zauna ka karanta Alƙur'ani ka sauke. Maƙasid na Alƙur'ani, manufofin Alƙur'ani, ya kamata mu fito da waɗannan abubuwa ne domin kowa ya ji a jikinsa yana asarar lada in bai karanta Alƙur'ani ba. Shi yasa muka kawo wannan lissafin. Sannan kuma ka gane mai Alƙur'ani yake nufi da kai, manufarsa a kanka. A sauran ilmummuka da ake karantawa ko a jami'o'i, ban san dai yadda su suke nufin ka ba, amma dai ga abin da Alƙur'ani yake nufi da kai. Idan ka je ka karanta geography ko geology ko wani abu mai kama da haka, in mun tambaye ka mai wannan ilimin yake nufi da kai, ko kuma kai ne watakila kake nufi da shi, ko ba shi da yake nufi da kai ba, wala Allah. Amma dai a nan mu ga abin da Alƙur'ani yake nufi da kai, da ka karanta shi me yake nufi a kanka. Abu na farko, malamai suka ce laqad akramallahu nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bi mu'jizatil Qur'an. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama annabin mu sallallahu alaihi wa sallama da mu'jiza ta Alqur'ani. Shi kuma wannan mu'jiza allazi yu'addu min a'zamil mu'jizatihi alal itlaq, ba wani gada-gada, babu wani abu. Wannan mu'jizar da Allah ya ba mu annabi ana ƙirga ta tafi kowace irin mu'jiza girma. Duk mu'jizar da aka ba mu annabi Isa, da wacce aka ba mu annabi Musa, da irin wacce aka ba mu Salihu, da sauran annabawa da Allah ya ba su wasu mu'jizoji iri daban-daban, to mu'jizar da Allah ya ba mu annabi alal itlaq ita ce a'zamul mu'jizat, mafi girman mu'jiza ita ce Alqur'ani. Zaka ga cewa watakila manzo Allah ya sa hannunsa a kaskon ruwa, ruwa yana bulbulowa. Zaka ga ya ce bishiya ta taso ta zo tana rubutun la ilaha illallah. Zaka ga barewa a daji ta ga manzo Allah tana nuna annabi sallallahu alaihi wasallama. Za ga kututturen itace ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallama. Za ga dutse ya yi magana a gaban manzo Allah. Duk waɗannan mu'ujizoji ne, amma babu wata mu'ujiza da take da girma irin kamar ta Alƙur'ani. Ba wata mu'ujiza da annabi Allah ya yi masa ita take da girman Alƙur'ani. Ta Alƙur'ani ita ce tafi komai girma. Shi yasa sai Allah ya ce shi Alƙur'ani ɗin ko annabi, malamai suka ce wa huwa dasturul lil umma. Ya kamata ko ya waje bai zamanto shine tsarin mulkin wannan al'ummar, domin duk abin da take nema a cikin Alƙur'ani akwai shi. Tsarin siyasa akwai, har ma mummunar siyasa ta irin ta siyasar Fir'auna, duka Allah ya hikayo mana ita. Irin siyasar su annabi Dawud, irin siyasar su Suleiman, irin su wane ne, menene sunan fatin Suleiman, jam'iyyarsa, ko ba ku santa ba? Gaskiya ni ma ban santa ba yawa, amma dai Allah ya gaya mana cewa ya yi siyasar da ya kafa mulki. Annabi Dawud ya yi siyasar da ya kafa mulki, haka sauran annabawa dukansu. Akwai tsari na abubuwa da yawa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi. Akwai ilmummuka iri daban-daban, akwai tsarin gudanarwa, administrator, akwai wane ne da sauransu duka. Shi yasa malamai suka ce wannan Alƙur'anin da ya zama shine babbar mu'jiza wacce Allah ya ba mu annabi, to ya kamata ya zamanto shine dasturul umma, tsarin mulki na gudanar da al'umma din ya zama akan haka. Kuma wadaminu sa'adatiha ad-dunyawi wal ukhrawi. Kuma daɗin abun shine shi wannan tsari na constitution na Alƙur'ani, shi tsari ne wadda malamai suka ce shine ya ba da garanti kuma ya zamanto garanto akan cewa duk waɗanda suka bi shi za su samu rayuwa mai daɗi a duniya da lahira. Wannan constitution ɗin duk wanda ya bi shi to zai samu rayuwa mai daɗi a wannan duniya, kuma zai samu rayuwa mai daɗi a lahira. Kenan ya saba da sauran irin constitution da ake kallo, wanda na ji kamar kwanakin baya ma ana cewa ko za a buɗe wani taro ne na musamman domin a sake ma tsarin mulki Gyara, za a masa kwaskwarima, saboda an kalli cewa bai dace da wasu abubuwa ba. A to ai dama wanda ya tsara shi baya iya ganin gadon bayansa, ko wanda ya tsara shi baya iya ganin gadon bayansa. Don da yanzu a cikinmu nan ba wanda zai iya ganin bayansa. Wataƙila sai dai in ka tuɓe wani ya ce, "Ah, ya naga tabo a bayanka?" Kai ma baka san da shi ba. Mai yiwa mahaifiyarka ce za ta iya sanin kayi tabon, ko wani dalili wadda ita ta san ka tun lokacin da ta haife ka, kila kayi jinya kuma ka samu tabon. To wanda bai iya gane gadon bayansa ba, ya za a iya tsara wa mutane abin da zai zama shekara 1000 masu zuwa nan gaba? Zai yi wahala ko? Shi yasa kullum dole a tsaya a yi amendment, a yi wane ne, a yi wane ne. Amma tsarin Allah tsari ne wanda yake baya buƙatar wani gyara. Tsari ne na ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Saboda haka anzalahu li ikhrajil umma, Allah ya saukar da wannan alqur'ani dan ya fitar da al'umma daga ina? Minaz zulumati ila nur, domin ya fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Manufar alqur'ani shine kana da duhun jahilci, kana da duhun sanin Allah, kana da duhun ya za a yi ka gamu da Allah, kana da duhun yaya za a yi ka bi rayuwa a wannan duniya ta bulle, kana da duhun baka san yaya za a yi ba in ka mutu, kana da duhun in an tashi a filin tashin alkiyama ya za a yi, kana da dufai iri daban-daban. A cikin zuciyarka akwai hasada, akwai mugunta, akwai keta, akwai kyashi, akwai haɗama, akwai babakere, duka kana da su. Alƙur'anin nan shine kaɗai ya zo ya fitar da kai daga wannan duhun. Kuma kowa ya san wannan duhun shine babbar cuta da ta damu wannan al'umma, musamman ma cutar haɗama. Domin da mutanen ƙasar nan ba su da haɗama, waɗanda suke riƙe da wasu abubuwa, da ba su da haɗama da ciwon babakere da ƙyashi, da ƙasar ta wadata. Saboda za ka iya samun mutum shi kaɗai yana da kuɗin da al'umma za ta shekara 10 kila tana rayuwa a kansa. Ko kuma watakila da za a baza wannan kuɗin, mutane masu samun jari suna nan da yawa, amma kuma ya yi shuru. Kuma ma dan tsiya a wani lokacin sai ga in kana kuka sai ya taya ka kuka dan tsiya. So kaga kenan waɗannan babakeran Allah ya zo da Alƙur'ani ne don ya fitar da ɗan adam daga cikin irin wannan haɗama. Sannan akwai wani minaz zulumatil jahal, irin wato duhu na jahilci, shine na baka san gabar ba, baka san yamma ba a cikin rayuwa, baka san wace hanya zaka bi ta bulle maka ba. Wato sai ɗan adam ya zo duniya, shi ba dujal ba, amma yayi kama da dujal. Ko da dujal da aka ce idanunsa ɗaya ne, ai malamai cewa suka yi ido ɗayan shine shi baya iya ganin lahira, abin da yake kallo shi ne duniya. Kamar yadda a yanzu a wannan zamanin, wato kusan za a iya cewa 25% na al'umma kusan suna rayuwa irin ta dujal, don za ka ga mutane wato ba su san lahira ba, ko ba sa ma tanadinta. Duk yadda za a yi ya samu duniya, ko ta yaya ne zai yi ƙoƙarin ya samu. So wannan idan ka zamanto da haka kake rayuwa ta hanyar haram halal yaki, haram ma yaki, a gwama, a ji daɗi, a ci kawai, a kwanta, a yi abin da za a yi, baka hangen menene aƙibarka a lahira, to kana da duhun jahilcin da Alƙur'ani ya kamata ya fitar da kai daga cikin wannan duhu. Ya kamata idanuwanka su zamanto guda biyu, akwai na kallon duniya, akwai na kallon lahira. Ya fitar da kai ila wato min zulumatil wasniya, daga duhun bauta ma wani Allah ba Allah ba. Mutum zaka ga yana bauta ma gunki, a yanzu kuma mutane suna bauta ma naira da dala da sauran kuɗaɗen duniya. Domin za ka ga irin makantar da mutane suke da ita a bautar gumaka a jahiliya, kusan irin ta ne a yanzu ake da ita. A wancan lokacin ana neman amfani ne ga waɗancan gumaka, har ma ana kallon su a matsayin kamar alloli. To a yanzu ma kuma kamar hakan ɗin ne, tunda mutum da hankalinsa da rigarsa da hularsa zanna bukar ya sha gare ya yi komai, amma zai tsuguna a gaban boka ya gaya masa wani abu. Kaga kusan ba su da bambanci. Kuma duk akan duniya ake nema, don ba na jin akwai wani da ya taɓa zuwa gurin boka don boka ya gyara masa sallarsa. Babu. To ka je don me? In mace ce kila don me?
Dan kishi watakila, in namiji kuma dan mulki ko dan ya ci zaɓe ko dan ya wani abu, duka wannan yana iya faruwa. Wannan zulumatul wasaniya kenan, bauta ce ta irin duhun gumaka. Sannan kuma ya fitar da mutane ila nuril ma'arifati wal ilmi, zuwa ga hasken al-ma'arifa, shine sanin Allah da ilimi na hukunce-hukunce, wa ibadatillahi wahda, da kuma abotata ma Allah. Wannan alqur'ani ya zo da irin wannan. Wa qad tadammana alqur'anul karim maqasida wa ahdafan wato muta'addida. Qur'ani ya zo da manufofi iri daban-daban da kuma wato abubuwan da zai shiryar da mutane nau'i daban-daban. Na ɗaya daga cikinsu akwai tashihul aqida, wato shine inganta aqidar mutane. Na da idan ana ba ku labari za ku ji suna cewa a ja'alal alihata ilahan wahida, za ku sanya Allah, wato allolin nan duk su dawo Allah guda ɗaya. Suna roƙon Lata, suna roƙon Uzza, suna rantsuwa da su, suna gurfana a gabansu, suna neman amfani. Yanzu Alƙur'ani ya zo ya ce kai ɗan adam kamar wannan aikin ka koma zuwa ga Ubangijinka, domin shine da komai. Kaga kenan yana son ya canza ƙudurinka mummuna zuwa ga ƙudurinka kyakkyawa. Za mu iya fahimtar wannan a cikin dukkan da'awar annabawa. Nulhidu zalika fi da'awatin al'anbiya. Za mu iya hararen haka, mu kalli haka a cikin dukkan da kiran da annabawa suka yi. Annabi Hudu ya ce wa mutanensa, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Salihu ya zo ya faɗi haka, Shu'aibu ya zo ya faɗi haka, Hudu ya faɗi haka, dukkan sauran annabawa. Za mu iya fahimtar cewa sun zo ne su kawar da mutane daga riƙon wasu alloli da ba Allah ba, da wasu abubuwa da ake bautata musu ake ganin za su yi amfani ba za su yi amfani ba, su mayar da su zuwa ga shi Allah guda ɗaya tal. Wannan Alƙur'ani ya zo domin ya gyara wato irin wannan aƙida ɗin, domin ta zamanto aƙida guda ɗaya. Na biyu daga cikin manufofin Alƙur'ani shine wato tujibun nas ila husni, wato abin nan, ila husni ibadatillah. Ya karkatar da mutane, ya juyar da su, ya wajabta musu kyakkyawar bauta ma Allah. Domin innal ghayata allati min ajliha khuliqal insanu hiya al-ibadatillah. Domin haƙiƙanin kaiwa matuƙar ƙagar ɗan adam, Allah ya ƙagi ɗan adam ba dan ya kasuwanci ba, in ya kasuwanci ribar ƙafa ne, ba dan ya noma ba, in ya noma ribar ƙafa ce, ba dan ya zo ya sarautar koye wani abu ba, a'a, duk waɗannan ribar ƙafa ne. Min ajli ma khuliqa, daga asalin abin da yasa aka halitte ka shine ka bauta ma Allah. To idan an yi maka wannan, in ka ɗauki sallah ita ce kaɗai bautar Allah, to ka taƙaita manufar halittar Allah a kanka. Domin kenan lokacin da baka sallah zai zama ba bautar Allah kake ba kenan, idan ka taƙaita ta akan haka. Idan ka ɗauki azumi shine bauta ma Allah, to ka taƙaita manufar halitta ka. Domin kenan in baka azumi to baka bautar Allah. Idan ka ɗauki kuma yin azumi ko aikin hajji, duk ka taƙaita rayuwarka anan, suka zamanto su ne ibadar, to zai zama akwai lokacin da baka bauta ma Allah. Shi kuma Allah ya yi ka ne dan wannan. So anan kuma za ka iya fahimtar falalar Allah, sai ya ɗauki kasuwancin ka ya mai da shi addini. Yanzu in ka buɗe shago ka bi ƙa'ida, ciniki kake yi amma kuma lada kake samu saboda ibada ce. Idan ka je gona haka, in ka tafi garejinka haka, in ka buɗe siyasar ka ta zamanto dan Allah haka, kuma duk abin da za ka yi zaman ka a ofis dukkan su gaba ɗaya, ka ga rahamar Allah kenan ta shiga a wannan guri. Shi yasa za ka samu babin kasuwanci, babin ka yi noma, babin a'a kaza da kaza, duk ga su nan Ubangiji ya kawo su ya saka domin manufarsa ta ban halicce ka ba don sai ka bauta mun ta tabbata. Saboda ba za ka rayu ba sai ka ci abinci, ba za ka ci abinci ba sai ka nemo, ba za ka nemo ba sai ka yi aiki ko sai ka yi kasuwanci. Don haka kenan a cikin manufar Alƙur'ani shine ya wajabta maka bauta ma shi Allah, domin wannan bautar dan ita aka halicce ka. Wannan yana daga cikin abin nan, yana daga cikin manufofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa cikin suratu Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Abu na uku daga manufofin Alƙur'ani shine ikhrajun nas min az-zulumi bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allah ya ce littafi ne na Allah da muka saukar zuwa gare ka, kuma dan ka fitar da mutane daga duhun jahilci zuwa ga haske na shari'ar Allah, da izinin Ubangijinka kake wannan aiki, da izinin Allah. So annabi da izinin Allah ya aiki, dan kada kama ɗauka cewa ba a yi masa izini ba, da izini ne na Allah. Kuma shi Allah ɗin nan shi ne Ubangijinmu, kuma yana kira ne shi annabi zuwa ga hanya ta mabuwayi, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu daga cikin maƙasid na Alƙur'ani shine tabshirul mu'minin ko tabshirul lil mu'minina bil ajri was sawab. Wato Alƙur'ani ya zo yayi maka albishir. Kamar yanzu dukkan musulmi an ba shi appointment ne, kuma an nuna masa office ɗin da zai yi aiki. Wato appointment ɗin shi ne la ilaha illallah. Ubangiji ya baka wannan appointment ɗin, ya haɗa alkawari da kai, kuma ya nuna maka office ɗin da za ka yi aiki. Akwai masallaci a cikinsu, shine babba, sannan akwai gidanka, akwai kuma dukkan sauran gurare. To gwamnati ba ta baka appointment kuma ba ta saka level na albashinka ba, sai an gaya maka abin da za ka samu a shekara ko da yana abin da duk za a biya ka da level ɗin da aka baka. To shi yasa shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi albishir, ya baka appointment, ya nuna office. Idan ka zo ka gana da ni, to kana kusa da ni. Sannan in ka yi ganawar cikin mutane, kana da daraja 27 ko 25. Sannan idan ka yi azumi kuma, ni kaɗai na san abin da zan baka. Sannan idan ka yi hajji mabrur, to shikenan zan ma wanke ma zunubanka kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Kaga duk an gaya maka abin da za a biya ka. Haka nan kuma idan ka ba da zakka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin abin da zai yi maka shine ya sa ka ka tsallake siraɗi da wuri, yadda ba za ka samu ɓata lokaci da gosilo ba a ranar tashin alkiyama. To kaga kenan babu abin da Allah ya faɗa bai ce ga abin da zai biya ba. Ya baka appointment, ya gaya ma office, ya kuma gaya maka abin da za a biya ka. Ya rage da lalacinka in kai wasa a baka query, domin ko a gwamnatance idan baka yi abin da ya kamata ba za a baka query. Kuma ana ma tsayar da albashi, ina jin saboda kila wasu abubuwa bayan da an baka appointment din. To shi ma wannan din akwai abin da zai bata maka aiki, akwai abubuwa duk suna nan. To Alqur'ani ya zo ya nuna maka waɗannan abubuwa domin ka zamanto akan basira. Sa'an nan kuma daga cikin manufofinsa shi ne wa wa'idul lil kafirin, kuma ya zo da narkon azaba ga kafirai. Duk kafiri da ya ƙi yadda da Allah ya sani, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Abu uku fa ana mun yi tanadi, lallai in ji Allah, mu mun yi tanadi ga kafiri salasil, akwai sarƙa. Kuma dama kaga ko a nan duniya wanda ya ƙetare doka har ya kuskura ya shiga hannun hukuma, to ankwa ake buga masa, sarƙa ce, sai a buga masa ankwa, a naɗe hannayensa ta baya. Yana kama da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zai yi ma waɗanda suka kafirta a lahira, domin an ce su za su karɓi littafinsu ne wara a zaharihi, hannunsu ma ta baya ake mai da shi. Kamar yadda a yanzu in an kama wani mutum ya yi aikin laifi, ba a barin hannayensa ta gaba, sai a kama su ta baya, sai a sa masa ankwa. To haka mala'iku za su yi wa wanda ya yi wannan salasila wa aglala. To aglal shine linzami irin wanda ake sa ma doki ana jansa, ko irin abin da ake sa ma raƙumi ana jansa. Wa sa'iran, sannan akwai wata wuta kuma mai huruwa. Waɗannan duka tanadi ne. Ya zo Alƙur'ani ya zo ga wannan da azaba, ya kuma zo da albishir ga masu imani, yana cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lalle wannan Alqur'ani yana shiryaswa zuwa ga hanya madaidaiciya, kuma yana albishir ga masu imani waɗanda suka zamanto ya'maluna salihat, suna aikata aiki nagari, cewa anna lahum ajran kabira.
A gare su akwai lada mai girma. Cewa malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa ajran kabira shine aljanna, wato ita ce kololuwa. Kuma wannan yana faruwa da falala ta Ubangiji, domin akwai abubuwan da ƙoƙarinka da aikinka ba sa iya kaiwa, kamar yadda manzo Allah yake cewa sai in Allah ya lulluɓe ka da rahama. Sahabbai suka ce har kai fanta aljanna, za ga cewa aljanna ya ce na yi tanadinta ga masu tsoron Allah, kuma faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. To kaga wannan ai sai dai sallamawa ka yi imani. Wato idan hankalinka ne zai yi yawo cikin wannan, to sai ya fara tuno maka to yaushe za ka kewaya ka gane sauran wasu ɗakuna, gidan ya kai faɗin sama da ƙasa. Tunda yanzu in an ce ka tafi nan da zuwa Bauchi maya ne, misali a ce gidanka ya kai nan da Bauchi, ta ya za ka zagaye ɗakunan da suke ciki? Shi ne sai dai ka sallama ma Ubangiji. To shi yasa a cikin wannan gurin akwai gida guda biyu, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Wanda ya ji tsoron tsayawa ga Allah yayi abin da ya kamata, yana da aljanna guda biyu. An gane? Shi yasa aka ce ɗaya gidan na zinare, ɗaya gidan kuma na azurfa. Shi ɗaya gidan na azurfa gidan hutu ne. Ai mai guest house ai ba wai ya rasa inda zai ba ne a gidansa, kawai dai wani shaƙatawa ne da nuna isa, ko ba shi ba ne? Amma ka zauna a falon gidanka mana kawai, amma sai kai wani guest house, ka bar matanka, ka bar 'ya'yanka, ka bar duk waɗannan, sai ka tafi can saboda isa, ko yawa, saboda kana da shi. To sai Allah ya maka wani guest house a aljanna. To shi asalin gida da kace ciki na zinare ya kai faɗin sama da ƙasa. To kuma katangar zinare nawa ne kuɗin sallar ka misali, da za a ce katangar gidanka ta ɓangaren arewa nawa sallar ka za ta saye su, tunda katangar ta zinariya ce? To ɓangaren kudu fa, ɓangaren yamma, ɓangaren gabas, duk da azuminka da sallolinka da hajjinka duk an tara su, ai kaga ba za su iya sayan wannan ba. So falala ce ta Ubangiji ya maka wannan. Shi yasa ya ce waɗanda suka yi imani suna da lada mai girman gaske. Amma waɗanda ba su yi imani ba kuma, wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. Waɗanda ba su yi imani da Allah ba, su kuma mun yi tanadin azaba mai raɗaɗi a kansu. Wannan kenan Alƙur'ani ya zo yayi albishir. Na biyar daga cikin manufofin Alƙur'ani yana gaya maka waɗannan shine tahqiqus sa'adatu dunyawiyya wal ukhrawiyya. Ya zo ne ya tabbatar da arzikin gidan duniya da gidan lahira. Alƙur'ani dukkan waɗanda suka yi riko da shi yana tabbatar musu da rayuwa ta arziki, yana tabbatar musu da rayuwa ta nutsuwa, yana tabbatar musu da rayuwa ta jin daɗi a wannan duniyar. Domin wanda bai da imani, ko yana da kuɗin da yake da shi, ba shi da rayuwa mai daɗi da daɗin rayuwa kamar ta wadda ya yi imani da Allah kuma yake riko da sunnar Annabi. Idan kana kwatanta rayuwarka da ba ta da daɗi saboda talauci, to baka fahimci menene ba. Ai kai da ganinka da tafiyarka da kwanciyarka da baccinka da cin abincinka da sa suturarka kai ado da dukkan komai da kake, har ta bayan gida da kake, dukkan su lada ake rubuta maka. Ka gaya min kafirin da zai samu wannan darajar. To ashe kenan rayuwarka ta fi ta wancan daɗi, saboda kai duk motsin da kake a duniya da abubuwan da kake aikatawa, daraja ake baka na me? Na samun lada. Don haka fal qur'anu sirru sa'adatil insan. Alqur'ani sirri ne na samun arzikin rayuwar ɗan adam, wa falahuhu wa najahuhu, kuma shine abin da zai sa samun ɗan adam ya samu babban rabo, ya samu tsira a wannan duniya da kuma lahira. Kamar yadda Ubangiji ya bayyana, idan ɗan adam ya lura da ayoyin Alƙur'ani, ya yi aiki da abin da ke cikin ayoyin Alƙur'ani da hukunce-hukunce, to babu shakka zai rayu rayuwa ta arziki a wannan duniya, kuma zai rabauta da gafara da gwaggwaɓan lada a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Abu na shida daga cikin maƙasid na Alƙur'ani shine takrimul insan wa tashrifihi, wato yana girmama ɗan adam. Duk duniya babu mai kare mutuncin ɗan adam da ‘yancin ɗan adam irin Alƙur'ani. Shi ya zo da kare jinin ɗan adam, shi ya zo da kare mutuncin ɗan adam, shi ya zo da kare dukiyar ɗan adam, shi ya zo da kare dukkan lafiyar ɗan adam. Shi ya sa za ka ga Alƙur'ani ya ce idan wani ya taɓa maka kuɗi aka kama shi da shaidu da komai, to a yanke mishi hannu. Ya kare kuɗinka ko bai kare ba? Idan wani ya karya maka ɗan wannan yatsar, ya samo raƙuma guda 9 ya baka a madadin yatsar. Wannan yatsan yanzu namansa ya kai me, ya kai me za a ce a cikin naman raƙumi 9? Ya kare jininka ko bai kare ba? Ya kare ma gaba. Amma yanzu kana ganin ana buge mutum saboda rashin sanin darajar Alƙur'ani da ƙin bin Alƙur'ani da ƙin yin shari'a da shi, sai mutum ya kaɗe mutum da mashin sai ya wuce. Haka ne? Ya ma karya ka kuma ya tafi. To Alƙur'ani shine yake baka cikakkiyar kariyar jininka. Sannan dukkan abinci da ka sani da tsirrai da nama da 'ya'yan itace da 'ya'yan ƙwayoyi irin su shinkafa, su masara, su waye, irin su gwaiba da lemo da nau'insu, irin su kaji da zabi da irin nau'insu, irin su kifi da nau'o'insu, irin su awaki da nau'o'insu, irin su raƙuma da nau'o'insu, irin su shanu da nau'o'insu, dukkan waɗannan abincin da Allah ya sa da abubuwan da suke fitar da mai da waɗanda ake sha dan ɗan adam ya ji daɗi, dukkan su Allah ya halitta su a ma'aunin su kare maka lafiya. Idan ka ga sun cutar da kai, akwai wani tsari naka wanda ka saka a ciki, ko kuma baka ci shi bisa ka'idar da ya kamata ba. Amma a wajen ci cewa aka yi ka kasa kashi uku ko ka bi tsari. Saboda haka idan ka bi tsarin Allah, duk waɗannan abubuwa suna kare mai lafiyarka. A wajen rayuwarka kuma Ƙur'ani ya ce to duk wanda ya ta'adda a kanka to shi ma a yi masa. Famani itada alaikum fa'atadu, wanda ya muku ta'adda ku yi masa bi misli ma atada alaikum, da irin kwatankwacin abin da ya yi. Saboda me? Wannan shi zai sa rayuwar kowa ta kuɓuta daga barin ai mata ta'adda. Idan wani yana da niyya ya ga wancan yayi kuma an hukunta shi, to shi ma zai janye daga yin wannan abin. So saboda haka Ƙur'ani shine ya zo ya kare ran ɗan adam, kuma ya sa kuɗi idan kai kisan ɗan adam bisa kuskure, ya saka kuɗi masu yawan gaske, don yanzu ya kai miliyan 100 da wani abu. Ran ɗan adam idan ka kashe shi, wannan da kuskure kenan, da kuskure danginka da kai duk ku nemo miliyan 100 da wani abu ku ba ma dangin wanda aka kashe musu. Kaga ai ba za ka sake yin ganganci ba. Wataƙila ma wasu family in ba ai wasa ba har su mutu ba za su biya wannan kuɗin ba. To idan suka san haka za su yi ƙoƙarin daraja da rayukan ɗan adam. Kaga kenan yanzu ba za ka zo ka samu dan ka samu wata kasiya kai wa ka rinka cillawa a gari da gudu. Idan ka san za a yi wannan kasiyar ko rabin rabi na diyar ɗan adam ba za ta biya ba. Saboda haka ɗan adam Alƙur'ani ya zo ya kare masa me? Kare masa jininsa da ransa. A wajen mutunci haka kawai wani ya ganka ya zage ka, haka kawai wani ya ganka ya maka ƙazafi, haka kawai wani mutum ya ganka ya abin nan ya ce kai mazinaci ne ko ya ce bara, ya zo da shaida. Idan bai zo ba, Alƙur'ani yana neman a kare mutuncinka dan baya son a taɓa maka mutunci. Wannan shine Alƙur'ani wanda ya zo da wannan manufa, takrimul insan wa tashrifihi, ya girmama ɗan adam, ya kare ɗan adam, ya ɗaga darajar ɗan adam, ya tsare shi. Harrama intikahu irdu, Ƙur'ani ya haramta keta mutuncin ɗan adam. Ba za ka zagi mutum ka ci mutuncinsa ba. Wal i'tida'u alaihi sawa'un kana hayyan aw mayyitan. Ko mutum ya mutu, manzon Allah cewa idan mutum ya mutu ka karya ƙashinsa, to kamar ka karya ƙashinsa ne yana da rai. Kusa wannan matsalar akwai ja'in ja a tsakanin malamai da likitoci. Likitoci suna ganin za a iya cire koda a dasa ma wani ko? Akwai masu ja daga cikin malamai suka ce wannan gabar bai kamata a taba ta ba bayan ya mutu, saboda addini yana kare rayuwarsa hayyan wa mayyitan. Matsala ce wanda in Allah ya kai mu wani abun nan sai a yi magana, amma da yanzu kai shiru.
A kanta, don ba mu ce komai ba. Bai kamata yanzu ka shiga gari ka ce to haka abin yake kai ta yarawa, a ba mu ce komai ba tukunna. Yawa, su malaman sai sun zo da irin dalilansu, in an faɗa kaji sun gamsar da kai akan haka shikenan, saboda akwai ja'in ja a tsakanin malamai. Saboda haka ya zo da cewa shari'a ya cirɗanshi cewa jinin ɗan adam haramun, cin dukiyarsa haramun, raunana shi a bayan ƙasa da cin dukiyar wadda ya rauni, dukkan su waɗannan. Sannan abu na bakwai shine at-ta'abbudu bi tilawati. Qur'ani ya zo daga cikin manufofinsa karanta shi ibada ne, ba karatun jarida ba ne. Dan bana jin jarida, ko ka karanta dukkan jaridun duniya, ban yi tsammanin dai akwai wani alkawari daga dai hadisan Annabi ko daga Alkur'ani kana da lada na kaza ba. Sai dai kawai in ka ƙara ma kanka wayewa, ka ƙara ma kanka wayewa, amma dai ba na jin ko kuma akwai mai nasi a cikin ku nan dan an karanta jarida akwai ladan kaza. Babu? Ok, mu wuce? To shikenan, ana nuna mana lokaci ya karato. Kun ga abu ɗaya muka yi, da yanzu akan na biyu za mu tashi kaifa nan tafi bil Qur'an. To ya za mu amfana da Alqur'ani? Kun goyi baya na gobe in na zo in ɗora ko ba ku goyi baya ba? In ba ku goyi baya ba, kawai sai mu zo mu shiga Qur'ani. Na'am. To shikenan, idan haka ne za mu tashi gobe akan kaifa nan tafi bil Qur'an, yaya za mu amfana da Alqur'ani. Kuma wannan fage ne mai kyau wanda ya kamata mu san yadda za mu amfana da Alqur'ani, domin da yawa ga Alqur'anin amma kila ba su san yadda za su amfana da shi ba. In Allah yadda za mu ɗora akan wannan gobe. Yanzu kan muna muku fatan alheri da cewa Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadar mu, kuma Allah ya muku albarka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, ya haɗa fiskarsa da iyalansa cikin farin ciki da kuma lada. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raba mu da fisga irin ta shedan. Allah ka tsire mu daga fisga irin ta shedan. Allah ka raba mu da sharrin shedan. Allah ka raba mu da sharrin makiya da masu hasada da masu gaba. Ubangiji, wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya. Kun ga jama'a, ana amsa addu'o'in mutane a hankali, irin addu'o'in da ake, abubuwan da suke ta faruwa na abubuwa suna da sauƙi. Muna roƙon Allah a ci gaba da gaya ma Allah, Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Akwai wasu yanki irin su Illela, irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su wane ne, suna fama da wasu abubuwa. Daga wannan gurin muke aika musu da addu'o'inmu. Ubangiji Allah ya yaye musu wannan, Allah ya zaunar da su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara kiyaye mu. Haka wajen su jihar Katsina su ma ana fama da irin waɗannan al'amura, irin su Borno da sauransu duka. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a dukkan jihohinmu da gidajenmu gaba ɗaya. Ubangiji ka karɓi ibadar mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل تلاوتنا، اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم أنزل الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على